Ɗauka a wannan tashar YouTube.
Damana
TV.
Kenan.
Matasa na jam'iyyar siyasar PNDS Tarayya da ake malakabin suna matasa na OJT sun yi wani taro a ranar yau ɗin nan domin yin bitar ire-iren ayyukan da aka samu aka aiwatar a nan ƙasar mu ta Nijar a ƙarƙashin jagoranci tsawon shekara ɗaya na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Matasan sun mai da hankali musamman akan ababe guda biyu masu muhimmanci daga cikin jadawalin siyasar shugaban ƙasa: maganar tsaron ƙasa da kuma maganar inganta karatun boko, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta bakin Malam Muhammadu Sahanunu, ɗaya daga cikin jagororin waɗannan matasa, da ya fassara mana sanarwar kamar haka.
Dangance da abin da ya shahi matsalolin tsaro, kowa ya gani irin jan ƙoƙari wanda shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad da ya yi ganin kan ziyarce-ziyarce a duk inda 'yan ƙasanmu suke, inda wannan matsalolin tsaro ya shahe su, kai ɗauki ga soza'an namu duk inda suke da jinjina musu bisa irin ƙoƙari wanda suka nan gayi da sadaukar da rayuwarsu da suke yi don saboda ƙasarmu ta zamna lahiya, da irin jan ƙoƙari wanda ya yi da shi da gwamnatinsa ganin an saya ma sojoji namu makamai isasshu da ba su horo da ƙara yawan sojoji namu don saboda mu tabbatar da ƙasarmu ta zamna lahiya. Duk da kowa ya sani, tun wadda matsalar nan ta tsaro ta fara, duk ƙasashe wanda ke kewaye da mu suna cikin matsaloli irin na a zo a gani, amma Allah da ikon shi da irin husa'o'i wanda magabatanmu sun ka sa ma gaba, mun samu ƙasanmu muna tsare da ita lahiya lau. Bisa wannan dai matsalar ta tsaro, ina son in tabbatar ma 'yan ƙasanmu abin da kowa ya sani, tun wada mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad ya hau karagar mulki na yau shekara guda, ya je yankuna-yankuna na ƙasar nan don saboda maida 'yan ƙasanmu waɗanda sun kabar gurbobin inda suke rayuwa. Kowa ya gani inda ya je a jihar Diffa, a ƙasar Barwa, inda kusan kwatamcin mutum 5,935, inda ya je a gwamnatance ya yi tsaye kuma ya tabbatar da wannan 'yan ƙasar namu sun koma a gurbin nasu. Duk cikin ziyarce-ziyarcen shi da yake yi, mai girma shugaban ƙasa ya je a jihar Diffa, ya je a jihar Tillabéri, ya je a yankin Maradi, ya je a jihar Tawa, saboda ya tabbatar ma sojoji namu, ya tabbatar ma al'umma ƙasarmu da ƙasashen duniya cewar da gwamnati tana nan tsaye, in Allah ya so za ta kare su kuma za ta kawo musu kariya kuma za ta kawo musu ɗauki bisa kai ga abin da ya shahi rayuwarsu, don saboda rayuwarsu ta komo yadda take, yadda sun kasanta a da. Kullum duka a cikin matsalolin tsaro, mai girma shugaban ƙasa a duk lokacin da ya samu dama a kafofi na yada labaru na ƙasa da ƙasashen waje, yana jaddada cewa matsalar tsaro na ƙasarmu matsala ce wadda ta shahi sojoji namu. Yaƙin nan yaƙi ne wanda an namu, amma dole mu ne a matsayinmu na ƙasa wadda cikin kewaye da ƙasashe masu ke fama da wannan matsaloli, mu yi unhwani kuma mu kira kuma mu nemi taimako da agaji ga ƙasashe masu hannu da shuni da ƙasashe wanda ake wai da mu, don saboda mu kama hannu da ƙarhe na saboda mu murƙushe wannan 'yan ta'adda da ke hana ma talaka mu zama lahiya. Dalilin haka ne rejojoni wanda ke tsakanin ƙasanmu da ƙasashen Turawa take da muhimmanci bisa kawo masojojinmu ɗauki na makamai da horo da kuma abubuwa na zamani wanda ke ba su dama su samu labarin irin abin da ke faruwa. Kama yadda wannan babbar force wadda ƙasashe na yankin tafkin Chadi wadda ƙasarmu take gungu cikin shi, kamar yadda kun ka sani, take nan tana nan ga aikinta, kuma kowa yana ganin irin alheri da irin sakamako wanda ake samu bisa kai ga wannan yanki. Kullum dai a bisa kai ga matsalar tsaro, muna son mu jaddada ma 'yan ƙasanmu cewar da alhurma wannan wata na Ramadan, kowa kai ya mance da ƙasar nan, Cikin addu'a don saboda Allah ya zama da ƙasarmu lahiya. Kuma wannan mutane wanda ke kowace wasu da suna addini suke, wanda kuma ba addini ba ne suke ma, Allah ya ba sojojinmu galaba bisa gare su. Allah ya saka wannan abun kuma da sun ka sakan su ciki, Allah ya sa su gane ma gaskiya kuma su dawo ga gaskiya. In ɗauko kuma a ɓangare na makarantu namu, kowa ya gani mai girma shugaban ƙasa tun wada ya zo bisa kai ga ikon ƙasar nan, irin shawarce-shawarce da zama wanda ya yi da duk ƙungiyoyi na makarantu da duk wanda adda hannu a cikin tsarin makarantu namu, don saboda a tabbatar da cewa da lakwalkin nan tamu an maido mata martabar ta irin wadda an ka sani, kuma 'yan ƙasanmu, yaran ƙasa su samu ilimi ingantacce don saboda su unhwani kanunsu kuma su unhwani ƙasa.